Nazarta TV. Kundin littattafan Hausa, ku kasance da mu.
Kishi da Aljana kashi na 11.
Kallon shi Zainab ta yi ta ce, "Tare da Iya za mu tafi." "Ku mu je kawai," ya ce ya juya ya fita. Kamar Iya za ta fasa zuwa, hakan nan dai ta yi shahada ta saka hijabin ta suka tafi. Iya akwai son shiga gaban mota, ba ruwanta ita koma da waye za a fita, in dai da ita ne to kowa sai dai ya shiga baya ya bar mata gaban motar. A cewar ta an fi ganin komi. Zainab ta san hali dama. Suna fita ta buɗe bayan motar ta shiga, Iya ta zauna a gaba. Kai tsaye Khadija Hospital Abubakar ya wuce, duk da dai ya san Zainab ba ta da fayil asibitin. Zainab na kallon sun ɗauki wata hanyar ba na asibitin da suka saba zuwa ba ta ce, "Ya Abubakar, ba fa nan ne hanyar ba." Idon shi na kan titi ya ce, "Na sani, kafin mu je can mun wahala yau, yau garin akwai cunkoso." Bata ƙara cewa komi ba har suka ƙarasa. Fakin yayi suka fito dukkansu. Kama Zainab ta suka ci gaba da tafiya har ciki. Da yake wannan hospital ɗin iyalan shi ke zuwa yasa yayi amfani da haka. Mutum biyu ne a gabanta suna a haka zaune, ɗaya ya fito, ɗaya da ke kusa da Zainab ɗin ta tashi tana wani yauƙi ta shiga. Ya tsina baki Zainab ta yi ta ce, "Wannan ba ciwon kike ji ba, tunda har kika iya zuba kwalliya haka kina wani yauƙi." Ta ɗan jima kaɗan ita ma ta fito. Da ƙyar Zainab ta yunƙura ta tashi a kasalce ta ce, "Ki zo ki kama ni, Iya." Sai da Iya ta gyara ɗaurin zanin ta sannan ta kama ta suka shiga ciki. Kan Zainab a ƙasa ta ƙarasa ta zauna akan kujerar da aka tanada don mara lafiya. Iya ma ta zauna a ɗaya. Bai ɗago da kanshi ba ya janyo katin da sunanta ke rubuce a kai. Idon shi na akan katin ya ce, "Me ke damun ki?" Kafin ta yi magana Iya ta ce, "Yi magana mana, Zainabu." Yana jin muryar ta ya shaida ta. Da sauri ya ɗago kanshi ya kalle su. Gab da Iya za ta ɗago kanta ya yi sauri ya ja face mask ɗin fuskar shi ya gyara. Zainab bata kalle shi ba ta ce, "Ciki na ke ciwo." Ƙur ya yi mata da ido ya ce, "Ta ina?" Ta cikin hijabi take nuna mishi. Kau da kai yayi kamar bai gani ba ya ce, "Ki shiga can akwai gado ki kwanta sai in duba ki." Shiru Zainab sai tana kallon gefe can dai ta miƙe tsaye. Baki sake Iya ke kallon dakta da kuma Zainab ɗin da ta riga ta tashi ta ce, "Ba da ni za a yi wannan shashancin ba, matar da aka riga aka karɓi sadakinta za a ce ta kwanta a duba ta, to wallahi ba da ni ba, bari na kira yayanta in ni raina ni kai." Da hanzari ta fice daga ofis ɗin ta yi waje. Tana fita Abdul ya cire face mask ɗin fuskarsa ya ce, "Da gaske ke matar aure ce ashe?" Ɗago kan da Zainab za ta yi suka ido huɗu da shi. Da sauri ta ja da baya tana ƙara ƙwalalo ido waje, da mamaki ta nuna shi da yatsa ta ce, "Kai ne?" Murmushi mai ƙayatarwa ya yi mata, ido ɗaya ya kanne mata ya ce, "Kin ga ɗan kurmanki na magana ko?" Da sauri Zainab ta rufe idanunta jin ya ce wai ɗan kurmanta. Yadda ta yi ɗin ba ƙaramin dariya ya bashi ba, ai kuwa ya dara ɗin. Suna a haka Zainab ta rufe fuska, shi kuma ya kafe ta da idanu yana ta zuba murmushi. Iya ta banko ƙofar da iyakacin ƙarfinta. Ido huɗu suka yi da Abdul. Da ƙarfin gaske ta hau salati, jikinta na kyarma tana nuna Abdul da ke tsaye yana kallon ikon Allah. Salatin ta yasa Zainab sauke hijabinta da sauri ta yi kan Iya da ke ƙoƙarin juyawa ta fice da gudu. Gam Zainab ta riƙe faɗi take, "Nutsu mana Iya, ba fa a gidanmu muke ba." Murya ƙasa ƙasa Iya ta ce, "Tuna min addu'an nan Zainabu, kaina ya fara juyewa, na san sarai baki ga abin da nake gani ba." Iya, ki nutsu mana dan Allah, kar ki tara mana mutane a wajen nan. Abubakar da ke riƙe da ita ta ɗayan ɓangaren ya ce, "Wai me ta gani ne?" Karab Iya ta ce, "Tunda ku ba ku lura da abin da na gani ba, ku saita min hanyar waje na fita, dan na kasa gane ta inda na shigo." Murmushi Abdul yayi ya kalli yaya Abubakar ya ce, "Ka kai ta office ɗin Muslim, ina jin ya gama ganin patient ɗin shi, sai ta zauna a can kafin in gama duba ta." Haka aka yi kuwa, ya Abubakar ya fice da Iya. Abdul da kanshi ya tura ƙofar sannan ya jingina bayan shi a da ƙofar. Kallonta yake tun daga sama har ƙasa, gaba ɗaya ji take ina ƙasa take ta shige. Gaba ɗaya kunyar abin da ta yi mishi a gidansu ne ke dawo mata. Kamar ya san abin da take tunani ya ce, "Mara kunya, mu je in duba ki." Da sauri ta karkaɗa mishi kai tana kakkama gefen hijabinta ta ce, "Wallahi ya bari ma." Dariya sosai Abdul ke yi yadda take abu yanzu kamar ba ita ce ke tsiwa baran nan. Da ƙyar ya tsaida dariyar da yake ya nuna mata wajen zama da hannun shi. Shi ma ya zagaya ya zauna a kujerar shi. "To gaya min, ciwon cikin ta ina ne yake miki?" Sun koyar da kanta ƙasa ta yi tana wasa da yatsunta. Uffan bata ce ba sai marmar da baki kamar mai shirin cewa wani abu. Bai sake ce mata uffan ba ya janyo telefon ɗin gaban shi. Daddannawa ya sannan ya ƙara a kunne ana ɗauka daga can ɓangaren ya ce, "Come please." Ya ajiye wayar ya ci gaba da kallonta. Yana ajiye wayar ko minti 2 bai ba aka yi knocking ƙofar sannan wata nurse ta shigo. "Ga nisa, a yi mata test ɗin malaria da typhoid." Zainab na jin an ambaci test ta fara zaro idanu waje tana ƙyaƙƙyaftawa. Ta gefen ido yake kallon duk wasu action ɗinta. Nurse ɗin na fita ta dawo ɗauke da sirinji da kuma robar da za ta ɗaure ma Zainab hannu.
Tana shigowa Zainab ta miƙe tsaye tana rarraba idanu. Kafin ka ce mai idanunta sun tara ƙwalla, ƙiris suke jira su fara gangarowa. Kallonta nas ɗin ta yi ta ce, "Matso madam." Gallara mata harara Zainab ta yi, bata ce komi ba kuma bata matsa ɗin ba. Fuska ɗaure nas ɗin ta kalle ta, ta ƙara cewa, "Ina da abin yi malama, ki matso ko in yi tafiya ta." Murguɗa mata baki Zainab ta ƙara yi, ta buɗe baki ta ce, "A daɗi na ai, ba wanda ya riƙe miki ƙafa ai." Ta ƙara magana tana juya mata baya. Wai ga nas ɗin ta yi wajen Abdul da niyyar magana, kafin ta ce kuma ya ɗaga mata hannu alamar ta bashi syringe ɗin. Taɓe baki ta yi sannan ta miƙa mishi ta yi ficewarta. Kallonta kawai yake, ya ma kasa ce mata komi. Bai yi tunanin jarumtar da ya gani a tattare da ita ba, kuma daga baya ya ganta tana tsoron a ɗibi jininta. Motsin tashin shi da ta ji ne ya sa ta juyo da sauri tana kallon shi. Matsowa ya ce, "Tun muna mu biyu, ki zo na ɗauka cikin sauƙi kafin in sa wannan ɗirkekiyar matar da kike gani zaune a waje ta riƙe minki." Shiru tai tana tuna wacce ta ma dariya kafin su shigo ofis ɗin. A zuciyarta ta ce, "Cap, wannan in ta zaune ka, ai sai ka nemi numfashi ka rasa. Kina ganin kamar da wasa nake ko?" Hanyar fita ta ga ya dosa, da ɗan gudun da ta sha gaban shi ta ce, "Kar ka kira ta dan Allah." Tsayawa yayi ya ce, "To mu je ki bani na ɗauka." Kafin Abdul ya ɗau jinin ba ƙaramin wahalar da shi ta yi ba. Daga ƙarshe dai ya ɗauka sannan ya sake kiran nurse ɗin ta tafi da shi lab. Sosai idon ta ya cika da ƙwalla saboda zafin da wajen ke mata. Ciccijewa kawai take yi ta hana ƙwallar zuba. A cewarta don kar ya raina ta. Yana zaune a kujerar ya zuba uban tagumi yana kallon yadda take wani mazewa. Can murya ƙasa ƙasa kamar mai son yayi raɗa ya ce, "Abin da na taɓa ganin kukan naki, yanzu ma ki yi abinki, ba wanda zan faɗa ma." Ya yi magana cikin zolaya. Rufe fuskar ta yi ta waiga gefe. Suna haka nurse ɗin ta dawo ɗauke da result ɗin ta bashi. Buɗe takardar yayi ya duba, tana zaune ita ma tana kallon takardar. Yana ɗagowa suka haɗa idanu, ta yi maza ta kauda nata ta maida su ƙasa. Shafa kanshi yana kallon ta, a hankali yake ɗan bubbuga pen ɗin a leɓɓan shi ya ce, "Typhoid ne kawai, mu je in karɓar miki magani sai ku wuce kafin Hajiya Iya ta tara mana mutane." Ambaton sunan Iya da yayi sai da ta ɗan murmusa kafin ta tashi ta biyo bayansa. Can gefe ta tsaya ta jira shi har ya karɓo magungunan sannan ya dawo. Wayar shi ya zaro ya danna namba Abubakar sannan ya kara a kunne. Bugu biyu ya ɗaga. Abdul ya ce, "Ku fito, na gama duba ta." Ban ji me aka ce daga can ba, kawai dai na ga murmushi a fuskar shi. Can na ji ya ce, "To shikenan." Kallon Zainab yayi da gaba ɗaya hankalinta na kan ɗirkekiyar matar da ya ce zai kira ta danne ta. Zungurinta yayi da ƙafar shi, da sauri ta waigo. Murguɗa baki ta yi ba dai ta ce komi ba. "Mu je na sauke ki a gida. Wai Iya ta ƙi yarda a jira ki, sun riga da sun tafi." Ledar maganin ta ya miƙa mata ya ce, "Bari in tarkato kayana sai mu wuce." "Hmm" kawai ta ce. Juya baya ya shige ofis ɗin shi, mintuna kaɗan ya fito ɗauke da shirgin shi, ya ƙaraso inda take ya ce, "Mu tafi." Kallon hannun shi ta yi, ta ga kayan sun mishi yawa, bata ce uffan ba, hannunta kawai ta kai ta miƙa ta ɗora akan yar madaidaiciyar jakar da ke hannun shi. Kamar sakare haka Abdul ya sakar mata jakar yana jin wani irin nishaɗi na kama shi can ƙasan zuciyar shi. Tana karɓa ta yi gaba, bata lura da kallon da yake ta aika mata ba, shi kaɗai yake kiɗan shi. Sai da ta kusan kaiwa ƙofar fita daga reception ɗin tukunna shi ma ya taka da sauri ya bi bayanta. Cak Zainab ta tsaya daga tafiyar da take, ita bata waigo ba, ita kuma bata ci gaba da tafiya ba. Shi ma tsayawar yayi ya ga me ya tsayar da ita, waigawa ya ga bai ga komi ba. Ƙarasawa saitin ta yayi kafin ya ce komi ta ce, "Bana son kallo, ka yi gaba zan bi ka a baya." Murmushi Abdul yayi ya ce, "Allah ya sa ba haramun na yi ba." Yayi maganar yana basarwa shi ma kamar yadda ta yi ɗin. Can dai da Abdul ya gabata da niyyar tafiya, ga dukkan alamu tana ɗan jin jiki ga kuma rana, ya sa yayi gaba sannan ya ce, "Ki taho to." Seat ɗin baya ya saka duk kayan hannun shi sannan ya karɓi na hannunta ya saka a ciki. Tana a tsaye bata yi wani yunƙurin shiga motar ba, da kanshi ya zagayo ya buɗe mata gaba ya ce, "Bismillah ranki shi daɗe." Yadda ya yi ɗin sai da abin ya so bata dariya, daurewa kawai ta yi ta shiga bata dara ba. Suna tafe yana ɗan sako mata fira sama-sama, duk da shi ɗin ma ba sabawa ya yi ba. Mafi akasarin firar tambaya ce, ita dai kanta na a ƙasa tana wasa da yatsunta, daga eh sai a'a kawai take cewa. Karab ta ji ya kama hannunta yana lalubar yatsar da ‘yar baka ta ciza. Daga shi har ita sai da suka ji ɗan yam haka a jikinsu. Duka yatsun ya hau duba amma ko alamar mai ciwon bai gani ba. Ƙwace hannunta ta yi da sauri tana zumburo baki gaba. Kallonta ya yi sannan ya sake mai da idon shi ga titi ya ce, "Wani yatsan ne ta cije ki?" Sarai ta gane me yake nufi amma ta basar ta nuna ita ba wanda ya cije ta ba. Kafin ya ƙara cewa komi Zainab da sai yanzu hankalinta ya kai inda suke ta ce, "Ina za ka kai mu ne wai?" Bai ce uffan ba sai ma wata kwana da ya ƙara shiga. Sosai Zainab ta waigo ta kalle shi, gaba ɗaya idon shi ya kaɗa ya ja, jijiyoyin kanshi sun fito sun yi ruɗu-ruɗu. Kallon shi take ko ƙyaftawa babu. Murya a tausashe ta sake cewa, Ba fa nan ne hanyar gida ba. A hankali Abdul ke gangarawa ƙasa har sai da ya samu waje ya yi fakin. Ɗora kanshi yayi akan sitiyarin motar, yayi shiru yana mai da numfashi da sauri da sauri. Kwale Zainab ta yi da ido tana kallon shi. Hannunta na ɗan rawa kaɗan ta ɗora a nashi hannun. Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Lafiya kuwa?" Sai da ta maimaita hakan kusan sau biyu amma bai ce uffan ba. Gaba ɗaya Abdul baya jin ta ballantana ya san me take faɗa. Sarewan nan ce kawai ke tashi yadda yake jin ta a yau ta fita ko yaushe ma. Leƙa fuskar shi ta yi ta ga idon shi a lumshe amma jijiyoyin kan shi na nan a waje ruɗu-ruɗu. Komawa ta yi ta jingina da kujerar ta yi shiru, daga ƙasan zuciyarta ta ji maganar Abi na dawo mata. Yana da matsalar jinnu. Da sauri ta sake kallon shi, murya ƙasa ƙasa ta ce, "Sun bugar da shi kenan." Gyara zama ta yi ta jingina da murfin motar tana fuskantar shi. Dumshe idanunta ta yi, ta yi shiru, can dai ta yi gyaran murya sannan ta fara da bismillah. Cikin zazzaƙan muryarta da ƙira'a mai daɗi ta fara karanto Fatiha sannan ta shiga Baƙara. Tiryan tiryan take zubo karatunta, ba wani ɗar ko tsoro a tattare da ita, sai ma wani tausayin Abdul ɗin da ke mata shiga farat ɗaya cikin zuciya. Tunda Zainab ta yi nisa a cikin karatunta, Abdul ya fara jin sarewar na rage ƙara. Kaifin sautin karatun Zainab na dakushe sautin sarewar da Abdul ke ji. A hankali da kaɗan da kaɗan sautin muryar Zainab ya gauraye kunnen shi har cikin ƙwaƙwalwar shi. A mugun kasalce Abdul ya buɗe idanun shi da gaba ɗaya akan fuskar Zainab suka sauka. Shiru yayi yana kafe bakinta da kallo. Kallon yadda bakinta ke ba duk wani harafi haƙƙin shi yake. A hankali ya gangara da idanun shi saitin nata idanun da suke a lumshe. Gashin idanunta a jike, alamun idonta tab yake da ƙwalla. Lumshe nashi idon yayi yana jin wata nutsuwa da kuma ƙarfi-ƙarfi na shigar shi. Sautin muryarta na mishi maganaɗisin ƙara kusantowa gare ta. Yadda yake jin ya wuce tunanin shi. Murya can ƙasa ya furta, "Ya salam." Da sauri Zainab ta buɗe idanunta jin muryar shi. Duk da dai ƙasa-ƙasa yayi maganar, amma da yake Allah ya bata kaifin ji yasa ta ji. Idanunta akan nashi idon ya sauka, da sauri ta kawo da nata idon gefe. A kasalce ce, "Ki yi haƙuri, na kasa gane gidan ne shi yasa nake ta zagaye da ke a waje ɗaya." Da mamaki ta waigo tana kallon shi, ba dai ta ce komai ba sai ma gyara zama da ta sake. Sarai ya ga kallon tambayar da ta yi mishi, murmushi kawai yayi ya ce, "Na san ba lallai ki yarda ba, amma wallahi gidan ɓace bin yake, sai in mance wani layi zan shiga. Kin san na kai wajen sati kullum sai na fito gida da niyyar in zo wajen ki, amma sai in nemi layin in rasa, sai in ta maimaita layi har dai daga ƙarshe in haƙura." Da mamaki sosai Zainab ke sauraron Abdul, abun ma sai ya so bata dariya. Wai sai ya yi ta maimaita layi. Sai da ta murmusa sannan ta ce, "To ka kalla yanzu da kyau, ba wannan layin da kake shirin shiga ba ne, layin gaba ne." Ba musu ya fasa shiga layin farkon ya shiga na gaba. Suna shiga sai ga gidan su Zainab daga gefe. Kallon shi ta yi ta ɗaga gira ɗaya irin ya ka gani ɗin nan. Sosai ɗage giran ya yi ma Abdul kyau har sai da ya ɗan dara duk da kasalar da ke damun shi. Buɗe motar ta yi ta fito, sauke glass ɗin side ɗin shi yayi ya ce, "Zan zo an jima da dare in ƙara duba jikin naki." Murmushi kawai Zainab ta yi a ranta ta ce, "Kar dai ka je ka yi ta bin layi, ni dai ba ruwana." Kallonta ba ƙaramin nishaɗi yake saka shi ba, can dai ya ce, "Ki shiga gida ki huta, akwai rana, sai na zo ɗin. Kuma ki ce ma wannan tsohuwar ina gaishe ta." Ya ƙarashe maganar yana murmushi. Wannan karan kasa riƙe dariyarta Zainab ta sai da ta dara, amma cikin nutsuwa ta ce, "Iya sunanta fa." Shi ma dariya yayi ya ce, "To a ce ma iya ina gaishe ta, sai na zo da daddare." Zainab ta ce, "Zan gaya mata da na shiga ciki." Har ta juya ta fara tafiya ta waigo da sauri, karab suka haɗa idanu. Dan basarwa ta yi ta ce, "Kar ka manta da addu'a dai. Kar ka fito a sa kai ta maimaita layi." Ta ƙarashe maganar tana toshe bakinta. Murmushi Abdul ya kaɗa kanshi ya ce, "Ki shiga gida sai na zo." Tana saka kafarta a soran gidan suka yi ido huɗu da Abi. Ga dukkan alamu ya jima tsaye a wajen. Wata almurar kunya ce ta zo ta rufe Zainab kafin Abi ya ce wani abu, ta yi saurin cewa, "Wallahi tahowa suka yi suka bar ni a can Abi." Murmushi kawai Abi ya yi ganin yadda take wani kame kame. Dan ya ƙara kunno ta ya ce, "Amma ya na ga kun daɗe auta?" Fuska a maraice ta kalli Abi. Tas abin da ya faru ta gaya mishi har yadda gidan ke ɓace mishi in yayi niyyar zuwa. Shiru Abi ya ce, "To ƙarasa ciki, Allah ya miki albarka." Da ɗan gudunta ta ƙarasa cikin gidan. Iya na zaune tana ta bitar addu'ar da mama ta tuna mata. Suka ji faɗowar Zainab ɗin. Kallonta suka yi duka yadda ta faɗa kan kujera ta cumimiye kanta. Tsaki mama ta yi ta ce, "Me haka wai? Ko duk ciwon ne?" Dan buɗe fuskar ta ta yi kaɗan ta ce, "Wallahi duk kunya ce ta addabe ni mama. Abi ya kama ni ina ta zuba ma wancan mijin aljanar murmushi kamar wata doluwa wallahi." Me mama za ta yi in ba dariya ba? Taɓe baki iya ta yi ta ce, "Na gaya miki ai Binta, Zainabu ta fara rikiɗewa ita ma. Yo miye abin burgewa a wajen wannan?" Da sauri iya ta kama bakinta ta yi gum sannan ta ci gaba da bitar addu'arta. Alhamdulillah malam, komai ya kammalu, sai a turo mata su zo su ga wajen in ba matsala. Daga can ɓangaren Abi yayi murmushi kawai yayi ya ce, Ba wani buƙatar sai mata sun zo, kawai ka gaya min yawan ƙofofin gidan da na windo. An jima zan turo masu saka komi insha Allah. Ba dan Abba ya so ba ya lissafa ma Abi yawan ƙofofi da wunduna. Ya so a ce shi ya yi ma Zainab komi saboda halarcin shi gare shi, amma ƙirƙiri Abi ya nuna bai yarda ba. Ba yadda Abba ya iya, sai ya sakar mishi cikin girma da mutunci suka sallama da junansu, kowa ya aje waya. Cike da farin ciki Abba ya karasa shiga gidan nashi, duk wanda ya gan shi zai san lalle yana cikin farin ciki. Maimakon ya wuce falon shi yadda ya saba a koda yaushe in ya dawo, waje ya samu a nan falon Ummi ya zauna. Abinci da komi duk a nan ya ci, sai da ya ƙoshi ya yi hamdala tukun ya kalli Ummi da fuskar ta ba yabo ba fallasa ya ce, "Me da me za ku buƙata na taron?" Shiru Ummi ta yi na wasu 'yan sakwanni, can dai ta ce, "Taro za a yi ne sosai?" Da mamaki Abba ke kallon ta, baya son sam ya sauya daga mood ɗin farin cikin da yake ciki zuwa ɓacin rai, ya ce, "Ya kika gani ke? Kawai a yi cefanen komi da komi tunda an riga da an ɗaura aure, ai an gama taro Abban Abdul." Shikenan kawai ya ce mata, ya tashi ya tattare ki da hular shi da ya ajiye akan kujerar ya yi hanyar falon shi. Amal da Fauza na daga gefe sun ji sarai abin da ummin nasu ta ce. Amal na ganin Abba ya shiga ta sauko ƙasa kusa da Ummi ta ce, "Ummi, ba amsar da ya dace ki ba mu Abba kenan ba gaskiya. Ni wallahi kwana biyu sai in ga kamar ba ummin da na sani ba ce." Sororo Ummi ke kallon Amal da ta yi kwalkwal da idanu kamar za ta fashe da kuka. "Gaya min yadda za a yi to." Ta zuba mata idanu. Murya a tausashe Amal ta ce, "Kin fi mu sani Ummi, komi a wajen ki fa muke koya, amma ni a gani na yadda kike son yaya Abdul bai kamata a ce auren shi ya zo ba kuma ki nuna halin ko in kula. Gaba ɗaya yanayin Abba ya sauya daga maganar da kika yi Ummi. Dan Allah ki bi shi ki bashi haƙuri sai ku ƙarasa magana." Shiru Ummi ta yi tana nazarin maganar Amal. Tabbas ta san gaskiya take faɗa, amma ita ba wai tana ja baya ba ne saboda wani dalili can daban. Kawai ba ta so ta saka kanta cikin matsalar jinsin da ba naka ba. Kuma dai ai an ce tsoro halal ne. Numfashi ta ɗan fesar mai ɗan huci tukun ta yunƙura ta miƙe. Kafin ta wuce ta ce, "Ku gyara min wajen nan." Sannan ta kalli Fauza ta ce, "Ke kuma ki ɗora min girkin dare kafin na fito." Dukkansu da to suka amsa mata, sannan ta wuce falon Abba kai tsaye. Tunda sun maka komai goro, kai ka samu ka yi wannan da kanka gaskiya, nan za su gane lallai ka gode da abin da suka yi maka. Shiru Abdul ya gaba ɗaya rabin hankalin shi na kanta, daɗin muryarta, dariyarta da kuma tsokanarta. Shi kaɗai sai zuba murmushi yake. Baki sake Musulmi ke kallon shi, don gaba ɗaya a 'yan kwanakin nan baka isa ka yi magana ɗaya zuwa biyu da Abdul ba, ba tare da yayi shiru na wasu 'yan daƙiƙu ba. Shirin da yake yi ɗin yayi ta zuba murmushi yana kallon waje ɗaya. Su a tunaninsu ko Aziza ta fara taɓa shi ne. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.